Majalisar Masarautar Kano ta sanar da hana guje-guje da dawakai a cikin gari da wasu daga cikin matasa ke yi da sunan atisaye. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da masarautar ta fitar a jiya Litinin, mai ɗauke da sa hannun Turakin Kano kuma shugaban kwamitin hawan dawakai na masarautar, Alhaji Lamido Abdullahi Sunusi. Sanarwar ta rawaito cewa an ɗauki matakan ne biyo bayan koke-koke masu yawa da Mai Martaba Sarkin Kano yake samu game da haye-hayen dawakai barkatai marasa dalili da sukwane-sukwanen 'yan atisaye da ke jawo buge ƙananan yara da mata, musamman waɗanda suka manyanta, da kuma ta'addancin ɓata gari da ke jawo asarar dukiyar al'umma. Haka kuma sanarwar ta ce gaban ɗaukar matakin sai da Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya umarci kwamitin na Daba da yi bincike da neman shawarwari tare da tattaunawa da ƙwararrun masana harkokin tsaro da gwamnati, wanda ita ma abin ya dame ta sosai, don a samu matakan da ya kamata a ɗauka. Matakan da masarautar ta ɗauka sun haɗar da soke hawan atisaye baki ɗaya da dakatar da hawan angwanci har sai an fito da tsare-tsare masu kyau da nagarta. Sannan kilisa ta al'ada don motsa dawakai ba yarda a yi ta ba sama da kwanaki 3 zuwa 5, kuma lallai waɗanda za su hau kilisar su kasance a cikin kyakkyawar shiga ta kamala, kuma ba a yarda su yi sukuwa a inda bai kamata ba kamar lunguna. Haka kuma sanarwar ta yi kira ga jama'a da su kiyaye da ƙa'idar, kuma za a hukunta dukkan wanda ya karya wannan doka.